Mali, Abdul Mali.
Barka zuwa. Barka zuwa. Alhaji, sai ka sa hannu a nan.
To.
Saboda an gama shirya komai. An yi wanka, an yi kwalliya. Yanzu haka suna mota tare da Hajiya.
Da kyau. Likita, na gode sosai. Na gode. A ina zan sa hannu?
Sa hannu a nan.
Na'am. Na gode sosai. Na gode.
Madalla Alhaji, ai mu ne ke da godiya. Domin duk sanda muka ga waɗannan jarirai, al'amarin ba abin da yake ƙara mana sai ban tausayi. Shi yasa a duk lokacin da muka ga mun sa su a hannu na gari, wallahi mun fi kowa farin ciki, mun fi kowa jin daɗi.
Gaskiya ne, godiya nake. Kuma in Allah ya yarda wannan jariri zai tashi tamkar a gaban mahaifansa. Kai, likita zai samu soyayya ma fiye da inda a gaban mahaifansa ya taso. Na gode sosai, na gode. Sai dai likita, ban tambaye ka ba. Wanne na samu ne, mace ne ko namiji?
Alhaji kenan, baka son mace ne?
Haɓa likita, ba wanda ba na so, kowanne daidai ne.
To in ka je mota za ka gani.
To na gode sosai, na gode sosai. A tashi lafiya. Ya.
Barka da zuwa, Hajiya.
Kai, zo nan.
Barka da zuwa, Hajiya.
Wai kai wani irin mutum ne, please? Eh? Kullum in kai laifi sai ka dinga apologizing. Kai kurma ne ne da ba a yi maka horn so ɗaya sai an yi an yi an yi, sai ka ce ɗakin naka na wata uwa duniya ne?
Dan Allah ki haƙuri Hajiya, wallahi ina ban ɗaki ko gamawa ban yi ba na gintse saboda kan ɓata miki rai. Ki haƙuri da Allah.
To gaskiya ya kamata ka canza halinka, don wata rana kana ji kana gani za ka rasa hanyar cin abincinka.
Da Allah ki haƙuri Hajiya, da Allah a yi haƙuri, da Allah.
Abba ya dawo ne?
A'a, bai dawo ba, amma yanzu na ga yayanki ya fita, ina ganin shi zai je ya ɗauko.
To kai Abdulmalik, me yasa ba za ka dinga bari ni in dinga buɗe ƙofa ta da kaina ba?
Daddy, ai ka tsufa ne, kaga gara in fara rage maka aiki tun yanzu.
Kai ce, ina tsufa? Kana ga akwai abin da za ka yi wannan ni ba zan iya ba?
Af, Daddy, ka bar jakan kuma.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
Sanda dawowa ya Abdul.
Ah. Eh, lallai kin nuna min yan uwantaka. Da har za ki zo ki wuce ni ki tafi gurin ɗan uwanki. Ko kin manta cewa shi ɗin ma ɗana ne?
Au, Abba ka yi haƙuri, ban ganka ba sai yanzu.
A'a, ƙarya kike yi. Ba baban naki ne ya fara wucewa ba? Da za ki ce baki gan shi ba?
A to.
Abba ai sai an ɗan yi mana uzuri. Ka san abin naka na da 'yan uwa.
'Yan uwa.
Yan uwa kashin awaki kenan.
To shikenan. Sai ku san inda dare muku. Ba ni jakata, ku bar ni tare da mahaifiyarku. Bismillahirrahmanirrahim.
Dan Allah ka ji, wai wani ba za ka ba.
A to. Ba dai ta ce ɗan uwanta ba ne? Za ta mana bare kenan.
Eh, ƙwarai mu ne bare.
Amarsu ta ango. Kin san wani abu? Ranar bikinki akwai bidiri. Ranar bikinki akwai liƙi. Kin san cewa ban taɓa yin rawa ba ko? To wallahi ranar bikinki zan cashi, zan gyagije, zan girgiza. Sai dai kawai in aka kai ki gidan mijinki zan ta kuka ne kawai.
Yanzu ya Abdul, me ya kawo wannan maganar kuma? Kai kanka ka fi kowa sanin fa bana son ta.
To.
Kai ka san bana son wannan maganar, ka san bana son rabuwa da kai, ni ba zan yi aure yanzu ba.
To na ji masifaffiya, ai haƙuri. Na ce ki haƙuri ai.
Yanzu yadda za a yi kenan. Ko?
To, ni na daɗe da kawo wannan shawara. Kika ce min ke.
A'a. A'a. Me kuma ya haɗa ku yau?
Kuma yarinyar nan dai magana ɗaya ce fa. Kullum dai ita ce maganar aure. Daga na fara mata maganar aure sai ta fara kuka, wai ita ba ta so ta bar gidan nan.
Ba ta son barin gidan nan ko dai ba ta son rabuwa da kai?
Ha to umma, rabuwa da ni ai ya zama dole. Tunda duk dai matsayin mace a cikin gidansu wata ran sai ta tafi gidan wani. Idan ta tafi gidan wani kin ga ba abin da ya rage tsakanin da ita sai dai ziyara.
To amma kai duk da ka san ba ta son irin wannan wasan, me yasa kake mata?
Abba, kanwata ce fa. Kanwata ce kuma ba ta da wani wanda ya fi ni a duniyan nan. Ni ne abokin shawaranta, ni ne abokin hiranta. Kuma ni gani ne cewa babu wani magana da ta fi muhimmanci da za mu yi magana da ita a yanzu kamar maganar aurenta. To amma daga na yi magana sai ta fara kuka. Bari in je in ba ta haƙuri.
A'a to ka dai san su Ma'aruf sun kusan tashi daga makaranta kuma su suke so ka ɗauko su, ba sa son direba ya je ya ɗauko su a makaranta ko?
Eh, ba zan daɗe ba, bari mata ma kawai dai in ɗallaɓa ta.
Yau na ji ikon Allah. Kai. Ah.
Assalamu alaikum ya 'yar uwata. A'a. To ai idan kin isa katifan zaki ɗauka ki jefe ni da shi.
Ai wallahi dan ba zan iya ba ne, da na iya wallahi sai na ɗauko na wurga maka.
Ba na tsammanin cewa a duniya akwai 'yan uwan da suka shaƙu kamar yadda ni da Nazifa muka shaƙu. Lallai mun shaƙu, matuƙar shaƙuwa.
Sai dai ina so ki sani cewa an daɗe ana zaman tare tsakanin 'yan uwa, sannan kuma an daɗe ana rabuwa tsakanin 'yan uwa. Haka abin yake. Saboda haka ni da ke dole sai mun yi haƙuri.
Ya Abdul, na gaya maka ni fa ba zan yi auren nan ba fa.
Saboda tuwon mama?
Wallahi ka gani ba na so ka daina mun wannan zancen, ba ka bani zan fitan ban maka ɗakin nan.
Haka zalika duk inda kika je ni ma sai na bi ki. Problem girl kenan.
Hajiya.
Na'am Alhaji.
Wataƙila Allah ya nufa haɗuwar waɗannan yara. Shi isa nake ganin Ubangiji ya nufe su da haɗuwa a gida guda.
Da dukkan alamu abin ya nuna haka. To Alhaji, me zai hana a samu a kira su, a gaya musu, tunda dai akwai aure a tsakaninsu. Ni ina ga za su yi farin ciki idan suka ji wannan maganar. Kuma gashi misali sun riga sun shaƙu da junansu. Ko?
Haka ne. Amma Hajiya, ke kanki kin sani halayyarsu ta bambanta kuma sun shaƙu da juna. Ni a tunanina za su iya samun matsala a zamantakewarsu na aure saboda bambancin hali. Ke kanki kin sani ba kya buƙatar in fahimta da ke yaya halinsu yake, tunda kin fi ni sanin halinsu.
Gaskiya ne. To abin da ya fi kawai a haƙura a ƙyale su, kar a yi wannan maganar ma. Kowa ya samu mijinsa, ita ta samu mijinta ta aura, shi ma ya samu matarsa ya aura. Ina ga hakan zai fi.
Haɗa son shi zai fi. Ki bar ni kawai, ina ganin zan fito da wata dabarar.
To wace irin hikima ce Alhaji, gaya min?
Zan gaya miki.
Ya Abdul. Ya Abdul. Za ki sa in zuba miki ruwan zafi a jiki? Me taimaka?
Abba ne ya ce in je in taso, shi ne ya biyo ni da gudu.
Yarinyar nan ina kwance fa kawai ta zo tana ta min ihu, tana ta min ihu a kunne kamar kaina zai fashe. Haka ake tashi mutum yana bacci?
To ai Alhaji da ya ce yana neman ka. Nazifa tana can tana jiran ka, yana so ya gan ku. Ko?
Aminu wa alaikum assalam.
Kin tashi lafiya?
Lafiya lau. Alhamdulillah. Samu guri ka zauna. Ita mahaifiyar taku kun gaisa ne?
Mun gaisa da shi ai lokacin da Khadija ya biyo ta a guje. Mun gaisa.
Abdulmalik. Nazifa. Mun kira ku ne don mu karamta muku wani labari da zai matuƙar baku mamaki. Kuma jin wannan labari na tabbata sai kun yi matuƙar kaɗuwa. Na so mu ci gaba da rufe wannan sirri ba mu buɗe shi ba har abada. To amma saboda kasancewar yadda muka ga kuke gudanar da al'amuranku, sai muka ga ya kamata mu buɗe wannan sirri ba don komai ba sai don samuwar farin cikinku da kuma farin cikinmu gabaki ɗaya. Abdulmalik, bayan Allah ya azurta mu da samunka da shekara 2, mahaifiyarka ta so Allah ya bata wata haihuwar, amma Allah bai bata ba.
Haka muka zauna muna ta neman yadda za a yi Allah ya kawo aihuwa har tsawon shekara 4 fiye ma. Sai mahaifiyarka ta kawo shawarar ko za mu tafi gidan marayu don mu samo jaririn da za ta raina bayan kai. Sai na amince mata da wannan shawara da ta kawo. Sai na ce amma mu fara zuwa asibiti kafin mu je gidan marayu. Saboda asibiti ma wani lokaci ana samun jariran da aka rasa masu shi, da izinin gwamnati sai a ba wanda za su raine shi. Allah da ikonsa muna zuwa asibiti sai muka ga an kawo asdan ɗin waɗansu gawawwaki guda biyu, mace da namiji, sun mutu. Amma da jaririya a tsakaninsu, Allah bai sa ita ta mutu ba. A wannan lokaci aka yi ta neman yadda za a yi a samu dangin waɗannan mamata, ba a samu ba. Aka ɗauki wannan jaririya aka ba mu. Shi ne muke riƙe da ita.
Nazifa, muna son ki. Muna matuƙar ƙaunar ki.
Ai na san kuna so na, Umma. Ban taɓa musan hakan ba. To amma me na nanatawa yanzu? Bayan duk labarin da Abba ya faɗa bai shafe ni ba.
Nazifa, ke 'yarmu ce. Muna matuƙar ƙauna ki, ƙauna kuma ta har abada. Amma ba mu muka haife ki ba. Ke ce 'yar da muka karɓo ta daga asibiti. Muka baki duk wata kulawa da kika rasa daga mahaifanki. Muka baki duk wani jin daɗi da kuma alkhairinsa. Kuma na tabbata baki taɓa neman wani abu ki rasa a cikin gidan nan ba. Haka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki shiga uku ba.
Nazifa.
Nazifa. Nazifa.
Assalamu alaikum. Alaikum assalam.
Nazifa, Abdulmalik. Mun bayyana wannan sirri ne ba don komai ba sai don samar da farin ciki a gare ku baki ɗayanku. Saboda fahimtar da muka yi ni da mahaifiyarku ba kwa son rabuwa. Shine muka yanke shawarar haɗa ku aure gaba ɗayanku. Ƙwarai, akwai aure a tsakaninku, Abdulmalik. Gani muka yi idan muna son haɗa ku aure ya zama dole kuma ya zama wajibi sai mun bayyana wannan sirri da muka daɗe da ɓoye shi a cikin zukatanmu.
To amma Abba, ya za a yi a ce matar da muka sha nono ɗaya a ce kuma ta zama matata?
Abdulmalik, ba ku sha nono ɗaya ba. Nazifa ba ta sha daga mahaifiyarka ba. Renanta kawai muka yi.
Lokacin da muka ɗauko Nazifa a asibiti, dama ka san ni na riga na kwana 2 ban haihu ba, tsawon shekarun nan. Sai muka yanke hukunci kawai ni da mahaifinka a bata madara ta sha. Madara ne ta rayu a kai, shi muka ci gaba da bata. Amma bata sha nono na ba.
Nazifa, Abdulmalik, wannan shawara da muka yanke ita ce daidai kuma ita ce maslaha. Amma idan kun shawarta tsakaninku, kun amince da ƙudurinmu, za ku iya zuwa ku faɗa mana ko ku gaya wa mahaifiyarku. Hajiya, barin fita.
To, bari an yi maka fita zan yi. Sai mu tafi ba su.
Ko? To shi kenan.
Na rasa yadda wannan rayuwar za ta canza. Wacce nake kallo a matsayin 'yar uwata ta jini, yau ta canza ta zama wani abu daban.
Baka ji daɗin hakan ba kenan. Abdulmalik, ashe kenan so kake mu rabu da kai?
Ba haka nake nufi ba. Ina kallon yadda rayuwarmu za ta canza ne kawai.
Ni na ji daɗin hakan. Gwamma da labarin ya canza. In har zan kasance a tare da kai har abada. Na san iyayenka za su ci gaba da riƙe ni a matsayin iya. Na gode da ban san iyayena ba tun farko, balle tunaninsu ya dame ni. Gara da ban san zuri'ata ba, ballantana in ta mafarkinta. Iyayenka kaɗai na sani, kuma iyayenka su ne nawa, danginka nawa ne har abada. Ina son ka ya Abdul. Ina son idan sun tambaye ka, ka ce kana so na.
Ni ma ina son ki Nazifa. Kuma ina yi miki son da ba kya yi min irinsa.
Ka zamar mini ɗan uwa na jini kamar ka gona ba za na samu ba.
Kin zamar mini 'yar
Allah alhamdulillah. Mun yi wa Allah godiya kamar yadda Allah ya nufa kuka amince da ƙudurinmu. Kuma wannan haɗi shi ne daidai, shi ne mafi dace. Saboda kun yarda da junanku kuma kuna son junanku. Saboda haka ina son ku yi haƙuri da junanku daga nan har zuwa lokacin da Allah zai nufa a ɗaura aure. Kuma zan saya muku gida. Duk abin da kuke buƙata sai ku rubuto shi ku bai wa mahaifiyarku. Kuma insha Allah babu abin da zai gagare ni daga abubuwan da na muku alƙawari. Sai abu na biyu, Abdulmalik,
Na'am.
ba na son daidai da rana ɗaya kai wa Nazifa gurin asali. Idan ka kuskura na ji haka ba za ka taɓa jin daɗi ba. Dukkan ku ‘ya'yana babu wanda ya yi saboda ku haɗa kanku.
Insha Allahu Abba, ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ba zai kasance ba.
Ke Nazifa, ki gyara halayenki. Kina yin halaye da yawa wanda Abdulmalik baya so. Gara ki canja halinki. Ki canja takunki. Aure ne yanzu. Kina ji ko? Ki zauna lafiya da mijinki. Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ya muku albarka.
Allah ya muku albarka.
Abba, aure za a musu.
Aure za a musu in Allah ya yarda.
To ni ma yaushe za a yi nawa?
Ka ikon Allah. Wato so kike a miki aure ko? Ki rabu da ni ko? Ki tafi ki bar ni? Hmm, Khadija. To za a miki aure. Ke ma. In an tashi ɗaura auren su sai a ɗaura naki ko?
Tunda haka take so.
Tun da haka kike so. Za ki tafi ki bar mamanki?
Nazifa, na ga har yanzu kin kasa canza mu. Ni kuma gaskiya yanzu tsoro nake. Kar in zo sai an yi auren nan in zo in kasa ƙura a dakar soyayya da na yau matar da ya kamata a ce na aura tanadi.
Idan kai ba za ka ƙure min ba, ai ni zan ƙure maka. Ka ci gaba da zama a matsayin yayana, ni kuma zan ci gaba da kallon ka a matsayin mijina.
Gaskiya baki da kunya.
Ai ba na son kallon ruwa ne bare kwaɗo ya yi min ƙafa in rage abubuwan jin daɗi na nishaɗi a rayuwa, sannan daga baya ka zo ka ƙara mata.
Wa? Tab ita. Kina tsammanin Umma da Abba za su bari in ƙara mata? In yi miki kishiya? Ai ko da wasa yadda na san suna son ki ɗin nan, ba zan taɓa zuwa musu da wannan zancen ba.
Ka gani dai ga shagon da za mu shiga ne. Ka ji?
To.
Ke. Ke, zo nan. Wace shashashar ina ce ba gidajen ina ne ina zaune a falo ki zo ki zaki shara. Iye, sai ka ce kika fara aiki a gidan?
Na jira, na jira Hajiya ki tashi in zo in share. Sai in kama abin da zan yi.
Rufe min baki! Banza kawai, shashasha kawai, yar ƙauye. Ina zaune zaki zo kina shara? Sai ka ce kika fara aiki a gidan nan ne kuma ina magana kina magana sai ka ce ni ne nake zaune a ƙarƙashin ki. Rufe min baki! Kawai tashi ki bani guri ni.
Ya haƙuri.
Mama tsaya. Haba Nazifa. Tun ina waje fa nake jin kina ɗaga muryarki kina fa zagin matan nan. Me haka? Mama da Allah ki haƙuri. Ki je idan mun fita daga falon sai ki zo ki sharan ki.
Ɗana, ba komi laifi ne.
Ba wani laifi baba. Ba wani laifi baba. Ki je idan mun fita sai ki zo ki share.
Ai ba komi, ba komi. Na gode.
Ka gani gaskiya ka daina mun irin wannan abun, bana so. Dan me zaka mun faɗa sai ka dinga mun faɗa a cikin mutane? Ni bana so. Yaya, wai me yasa zaka yi min faɗa? Zaka min faɗa a gaban matan nan? Ai sai ka bari sai mun shigo ɗaki in yaso in zaka min faɗan ma sai ka mun, in ba haka ba ai sai ta raina ni.
Nazifa, tun daga wajen kina zagin matan nan, kina yi mata tsawa. Kina kiranta da jaka, wawiya, banza, yar iska. Babu wani mutum a duniyar nan da zaki faɗa masa irin waɗannan baƙaƙen kalaman a ce ransa bai sosa ba. Nazifa, ina so ki san wani abu guda. Kasancewarta haka, bai kamata a ce kina wulaƙanta ta ba. Don wulaƙanci ba shi da kyau sam-sam. Domin baki san ranar da mutum zai miki ba wata rana.
To amma ai a ƙarƙashi na suke. Ina da ikon da zan sa su su yi duk abin da nake so su bar duk abin da nake so a duk lokacin kuma da nake so.
Amma dai kin manta cewa a nan gidan ma a ƙarƙashin wani kike?
Tabbas na sani, amma kai ɗin da nake ƙarƙashin ka ai baka taɓa sani abu na maka musu ba ko?
To yanzu ga aiki zan saka ki.
Bismillah, faɗa in ji.
Daga yau ina so mutanen nan ki riƙa kyautata musu. Kada ki ƙara musu tsawa. Ki zauna tare da su, ku yi wasa, ku yi dariya, ki kasance kullum mai fara'a a gare su. Wannan shine aikin da nake so ki yi.
Talaka talaka ne. Allah ya bambanta mu da su, ba zan taɓa iya haɗa inuwa ɗaya da talaka ba. Ko har da wasa da dariya. Samun guri. Ai ni ba zan taɓa ba mutum daman haka ba.
Allah shi kyauta.
Haba da Allah. Haba da Allah. Matan nan sau uku fa tana gudu daga cikin gidan nan. Amma har yanzu a ce an kasa samun kwakwaran mataki, ba za ku ɗauka kwakwaran mataki akan haka ba?
Ranka ya daɗe, ba irin matakan da ban ɗauka akan baiwa Allah nan ba. Mun kulle ta, mun tsare ta, mun ɗaure ta, amma duk lokacin da muka ɗan sake ta don ta huta sai mu neme ta mu rasa.
Wallahi ni kaina dai abin yana ban mamaki. Sai kaga an rufe ko ina amma sai ka rasa ta ina take fita, ko sama ko ƙasa sai ka rasa ta ina matan nan take fita. Abin da mamaki wallahi.
Kun san dalilin da yasa kuka ga na damu idan mahaukaci ya gudu ina cewa lalle sai an nemo shi? Duk inda mahaukaci yake Sau dubu gwara a ce yana cikin gidan mahaukata akan yana cikin gurin masu hankali, saboda za su iya cutar da shi. Ko kuma a sami yara su ringa jifa su, nan ma kun ga cutarwa ne. Sannan ba su da abin da za su ci. Babu wanka, ba wanki, sannan ba magani. Sannan ba su da inda za su je su ringa kwanciya sai bakin titi ko cikin bola.
Gaskiya ne.
Sannan ƙarshe idan ba a yi sa'a ba, a samu marasa imani su kashe su ko kuma a zo a yi musu fyaɗe domin su yi wani harka su ta banza ta tsafi.
Gaskiya ne.
Shi sako ga na damu. Idan son raina ne, ba na so na ga mahaukaci guda ɗaya a titi yana yawo, a ce yana cikin asibiti ko kuma Allah ya ba shi hankali. Kun fahimta?
Haka ne.
To saboda haka wannan ya sa dole sai kun fita kun nemo matan nan, don ba zan sakar muku ba. Ba ku da wani excuse sai an dawo da matan nan cikin gidan nan. Na sallame.
Allah Allah mai haɗa mutane. Dubi mai gidanmu, ga mutunci, ga sanin darajar jama'a.
Ƙwarai.
Amma matarsa kamar ba musulma ba.
Kai, ga su nan fa.
To.
Ga su nan. Yi shiru.
Alhaji, na wuni?
A lafiya lau.
Hajiya, na wuni?
Bani makullin motar nan.
To.
Akwai inda zan je ne, so ba sai mun tafi tare.
To, a dawo lafiya. Allah Hajiya, a dawo lafiya.
Allah ya kiyaye.
Dawo lafiya.
Kai, ku zo nan. Wai ku ba gidadawan ina ne? Iye, kwata-kwata ba ku san aikin ku ba a gidan nan. Kuna kallo mai gidanku zai fito ya buɗe mota da hannunsa, kuna tsaye kuna kallo. In shi zai iya kun sai ku rabu da shi ya buɗe. To ina so ku sani. Ya kamata ku san kan aikin ku tun da wuri. In ba haka ba kuna ji kuna gani za ku rasa loman tuwon da za ku sa a baki wallahi.
Ki wa Allah, ki wa Annabi, ki haƙuri. Ki wa binta Rasulullahi, tuba muke. Yi haƙuri.
Mun gode, Hajiya.
Don Allah ki haƙuri.
Mun gode. Abun kenan. Nan abun kenan, ka gani? Kaiwa haka ta kama. Ba ka da kuɗi, ba ka da komai. Ka isa komai ma ba ka da kuɗi, sai dai haƙuri.
Abba, wallahi ba ta jin magana. Duk yadda zan sa ta a gaba in yi mata faɗa, ba ta ɗaukan shi a matsayin faɗa. Shi yasa nake so ku kira ta da kanku, ku yi mata faɗa, ku ja mata kunne. Saboda ni ban sani ba, ko dan saboda sabon da muka yi a gida ne yasa ba ta ganin, ba ta ɗauka na a matsayin miji, ban sani ba.
To amma dai bata taɓa saba maka ba dai ko?
Amma in dai ni ne, duk abin da mata za ta yi wa mijinta tana yi min, ba ta saba min. Matsalar ta kenan guda ɗaya, ba ta san darajar ɗan adam ba. Ba ta kyautata musu gaba ɗaya.
To ai Abdulmalik, wannan abu ne mai sauƙi wadda ni a ganina ina ganin akan matsalar ma'aikata bai kamata a ce kana ɗaga jijiyoyin wuya haka ba. Saboda kowa da irin tsarinsa. Ni a shawarata ina ganin zai fi maka kyau a ce ka tara ma'aikatanka ka gaya musu yadda tsarin ta yake. Su bi ta a yadda take kuma su yi mata ladabi da biyayya. Saboda yarinyar nan tana son ka, kana son ta, kuma tana maka ladabi da biyayya daidai gwargwado a matsayinka na mijinta. Bai kamata a ce matsalar ma'aikatan gidanka ta shafi aurenka ba.
Abba, ina so mu haifi 'ya'ya ne na gari, masu tarbiyya mai kyau, masu ganin girman na gaba da su, masu sanin darajar ɗan adam. Idan har muka ci gaba da zama haka da ita, to ina da tabbacin cewa 'ya'yanmu za su iya koyan irin halayyar da take nunawa. Ba za su taɓa ganin darajar na gaba da su ba, ballantana waɗanda suke waje 'yan adam.
Ka tashi ka koma, Abdulmalik. Ka kawo ƙararta akan wani abu daban amma ba irin wannan.
Ka zamar mini ɗan uwa na jini kamar ka gona ba za na samu.
Kin zamar mini ‘yar uwa ta jini, rashin